أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammaci yau 9 ga watan Ramadan, hijira 1440. A jiya mun tsaya akan aya ta 26 a cikin Suratun Naba. A yau za mu tashi akan aya ta 27 cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya mana muwafaqa wurin fassara wannan ayoyi na Alqur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani akan uƙubar da za a ma waɗanda suka kafirce masa a duniya. Allah ya ce, innahum, lalle su ɗin, kanu, sun kasance, la yarjuna hisaba, ba sa tsammanin ranar hisabi, ba sa ƙaunar ranar hisabi. Dalilin da ya sa aka musu iri sakayya ta zama wuta tsawon shekaru da yawa, sa'an nan kuma ba sa ɗanɗana komai a cikin wuta, ba za su ɗanɗana abin da yake na sanyi ba, haka nan ba za su ɗanɗana wani abin da yake na sha ba, sai abin da yake wato zafi da kuma iska wanda take mai zafi da ruwa mai zafi, sai kuma ruwa wanda yake mai wari. Allah ya ce wannan ɗin jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace da iri ayyukan da suka gabatar, don sun kasance a duniya ba su taɓa yadda da cewa akwai ranar hisabi ba. Allah tsare mu. Sa'an nan kuma wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, game da ayoyinmu, in ji Allah Maɗaukakin Sarki, kizzaban, matuƙar ƙaryatawa. Sun ƙaryata ayoyi gwargwadon maƙuran ƙaryata ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, haka nan suka ƙaryata. Wa kulla shay'in, dukkan wani abu na ayyukan da suka aikata, Allah ya ce ahsainahu, mun ƙididdige shi, mun tattara shi, mun ajiye, kitaban, rubutawa, bi ma'ana mun rubuta shi matuƙar rubutawa. Duk abin da suke aikatawa a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki bai bar komai ba sanda aka rubuta, saboda ya zamanto hujja da shaida a kansu. Idan aka je musu da bayanan cewa sun aikata kaza da kaza da kaza da kaza, ba su ga abun a rubuce ba, ta iya yiwa su ce an musu ƙazafi ko an musu ƙarya ko an musu ƙage. Amma don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kowane abu yana nan rubutacce da lokacin sa da ranar da aka aikata da daidai iri abubuwan da aka aikata. Shi mai littafi da zaran ya ɗauko ya karanta, yakan iya tunowa a lokacin da ya yi wannan aikin. Don haka babu musawa. Don haka fazuqu, Allah ya ce sai a ce musu fazuqu, ku ɗanɗana, ku ɗanɗana azabar jahannama. Falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba, illa azaba, face tsananin azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ayar da tafi tsanani akan kafurai a cikin Alkur'ani kaf kaman wannan ayar. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, idan suka yi kuka, suka yi ƙara, suka yi ƙara, suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya a rage musu wannan azaban, sai Allah ya sa a ƙara musu wannan azaban. A duk lokacin da suka nemi sauƙi, sai a ƙara musu azaba. Idan ma suka yi shiru ɗin ma, azabar jahannaman ƙara musu za a yi. Duk wayewan garin Allah, azabar jahannama hauhawa yake yi.
Da za a bar wutan jahannama a yadda yake, azabar a yadda take, to suna iya sabawa, amma ba za a ƙyale ba. Kullum ana ƙara musu zafin. Sa'an nan kuma a duk lokacin da kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. A idan lokacin da suka ƙone, suka ƙone, suka ƙone, suka zamanto kaman gawayi, sai a sake musu wata sabuwar halitta. Wannan sabuwar halittar da za a musu kuma, fatan da za a sa musu yanzu ya fi na da laushi. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, don su ɗanɗana azaba. A kullum idan aka sake halittar su, za a sabanta musu fata wanda ta fita da laushi, saboda su ƙara jin azabar ya ƙara shiga jikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Saboda kaga ita fata wanda take da kauri ba za ta yi saurin jin azaba ta ƙuna ba kamar wanda take da laushi, ko ba haka ba? To da haka za a sabunta musu fatun su zamanto suna ƙara laushi a duk wayewan garin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa ayar ta zamanto ita ce aya wanda ta fi tsawatarwa akan kafirai a cikin Alƙur'ani kam. Na'am.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا.
Allah Maɗaukakin sarki ce, inna lil muttaqina mafaza. Inna lallai mafazan, wurin tsira, wurin rabota, lil muttaqina ya tabbata ga bayin Allah waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi masu takwa. Wurare inda za su rabota su samu abin da suke buƙata, su kuɓuta kuma daga abin da suke jin tsoro, akwai wannan wurin ga waɗanda suke masu takwa. Waɗannan wuraren su ne hada'iqa, waɗansu gonaki. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu gonaki inda za su huta, su ji daɗin rayuwansu, wa a'naba, da kuma wurare waɗanda suke ɗauke da nau'uka na kayan marmari na inabi. Sa'an nan kuma wa kawa'iba, kawa'iba jam'i ne na ka'ib. Ka'ib duk wata budurwa wanda ta ɗan fara tasowa, kamar shekara 14 zuwa 17 ɗin nan, suna daga cikin jerin waɗanda ake kiransu kawa'ib. Shi yasa wani yake cewa, ka anniya lam arkub jawadan li lazzatin wa lam atabattan ka'iban zata khalkhali. An wai yana tuna rayuwarsa na baya. Duk wata yarinya wanda ta ɗan fara tasowa, to ana kiranta ka'ib. Shi ka'ib kaga siffa ce, amma duk da cewa siffa ce ta mace, ba za a sa wannan ta'un ba. Da siffan tana ɗaukan maza da mata ne, sai a ce ka'ibatun, kaman ƙa'imun sai a ce ƙa'imatun, jalisun jalisatun. Amma duk siffan da take dama ta mata kawai, ba za a haɗa ta ta'un ba. Kaman yanzu ha'idun, babu ha'idun da ha'izatun. Haka nan ba za a ce ka'ibun da ka'ibatun ba, saboda ita al'ada ɗabi'a ce, haila ɗabi'a ce ta mata. Babu namijin da yake haila, bare a siffanta shi da wannan siffar. Haka nan babu namijin da yake fitar da nono, bare a siffanta shi da wannan siffan. Don haka sai yake ɓanta ga siffofi ne na mata kawai. To tunda siffofi ne na mata, sai a ƙyale lafazin akan matsayinsa lafazi na muzakkar. An gane ko? Wai wa kawa'iba, ‘yan matan da suka fitar da nono, atraba, waɗanda suke sa'o'in juna. Ba za a ga wannan ta ɗan girma, wannan tana ɗan ƙanƙanuwa, wannan tana ƙarama, hakan nan da makamantansu. A'a, dukkansu sa'o'in juna ne. Wa kawa'iba atraba wa ka'san, sa'an nan kuma ga abun sha, wato kofuna waɗanda aka ciccika su da abun sha, giya na aljanna, dihaqan, waɗanda suke cikakku. Za a kawo musu kofuna na giyar aljanna waɗanda aka ciccika su. La yasma'una, ba sa ji, fiha, a cikin aljannar, Wa'annan gonakin ba su ji a ciki lagwan, magana ta iri 'yan giyan duniya ba. Idan ka je gidajen giya na duniya, bayan sun sha sun bugu, za ka ji maganganu na batsa, maganganu na rashin kunya, maganganu marasa daɗin ji a kunnuwa, maganganu mara amfani, saboda ba su san abin da suke faɗi ba, suna cikin maye. To Allah ya ce a'a, a lahira babu irin wannan. La yasma'una fiha lagwan, ba za ku taɓa jin magana wanda take mara amfani, mara fa'ida ba a cikin gidan aljanna. Wala kizaban, haka nan kuma babu ƙarya, babu ƙaryatawa. Ba za ka ji wani magana wanda take ta ƙarya ba. Ba za ka faɗi magana ba sa'an nan kuma wani ya ƙaryata kai ce ƙarya kake. A duk babu wannan a cikin aljanna. Bi ma'ana dai a cikin aljanna ba za ka taɓa jin wata magana wanda za ta ɓata maka rai ba. Ba za ka taɓa jin wata magana wanda za ka yi baƙin ciki game da wannan maganar ba. Duk kalaman da ake yi a cikin aljanna kalamai ne na fara'a da annashuwa da jin daɗi da kuma nuna soyayya da juna. Allah malaukakin sarki ya ba mu aljanna. Shi yasa wato a nan duniya ba zai taɓa yiwa ka zauna cikin farin ciki da jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali kullum kai ba ɓacin rai, ba matsi na rayuwa, babu kuncin rayuwa, ba wani wanda zai zo ya ɓata maka rai, ba zai yiwu ba. Saboda ai duniya ba aljanna ba ce. Idan kana son samun irin wannan rayuwar, to ka nemi rayuwa ta aljanna. Ita ce kawai da za ka rayu irin wannan rayuwar. Talauci ba zai taɓa ka ba, rashin lafiya ba zai taɓa ka ba, tsuha ba zai taɓa ka ba, wani baƙin ciki naka yi rashin lafiya ko mutuwa da makamantansu, duk babu wannan. Ba za ka ji maganar da za ta ɓata maka rai daga matarka ko wildanun mukhalladun ko daga mala'iku ko daga rabbul alamin, ba za ka taɓa jin wannan maganar ba. Duk magana ce wanda za ta ƙara kwantar maka da hankali. Allah ba mu aljanna. Allah ce jaza'an min rabbika, wannan sakayya ce daga Ubangijinka, ata'an, kyauta kuma ta musamman, hisaban, wanda take wadatacciya, wanda take ta isa. Bi ma'ana kamar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me ake nufi da hasbunallahu? Ba Allah ya isa mana ba? To irin kyautar da za a ba su a cikin aljanna, kyautar da kowa zai ce kyautar ta isa, bai buƙatar ƙari, ya samu duk abin da yake buƙata, duk abin da yake tunani da abin da bai tunani ma ya samu. Me kuma yake nema? Ba kamar duniya ba, burin ɗan adam bai shiga a duniya, amma aljanna Allah zai baka, ya baka, ya baka, har sai ka ce Allah ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Allah madaukakin sarki ya ba mu aljanna. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah maɗaukakin sarki ce rabbis samawati, sakamakon da aka ce ya zo daga min rabbika ɗin nan, wane ne shi mahaliccinsa? Allah ce rabbis samawati wal ardi, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Ar-rahmanu, shi Allah shine mai rahama wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Rahamarsa ne ya sa halittun nan gaba ɗaya suke rayuwa, suke samun abin ci da abin sha, da ma waɗanda suka yi imani har ma waɗanda suka kafirta gaba ɗaya, saboda rahamar Allah a duniya ta game kowa da komai, da wanda ya imani da wanda ya kafirta, mutane, aljani, dabbobi gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ce a nan duniya za su samu rahamarsa gaba ɗaya. Amma ya keɓanta da Arrahimu, Rahama wanda ta tsaya ta taƙaita akan bayinsa muminai ranar gobe kiyama. Amma Ar-Rahman kowa da kowa, da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba. La yamlikuna, ba sa mallakar khitaba, wata magana, minhu, wato la yamlikuna minhu khitaba, ba sa mallakar wata magana minhu daga shi Allah Maɗaukakin Sarki. Ba su isa su tanka wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ana bayani ne akan su waɗannan da ba su yi imanin ba. Ranar gobe kiyama ba su isa su ma Allah Maɗaukakin Sarki wata magana ba. Yaushe hakan zai kasance? Yawma yaqumur ruhu, ranar da ar-ruhu zai tashi, wal mala'ikatu, da mala'iku, saffan sahu sahu, saffan sahu. La yatakallamuna, dukkansu da shi ar-ruhu da mala'ikun gaba ɗaya ba sa magana, illa liman azina lahu Rahman, sai ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi izinin yin magana, wa ƙala, kuma sai ya faɗi sawaba, magana wanda take gaskiya ko magana wanda take daidai. Shi ar-ruhu da Allah ya ce yawma yaqumur ruhu, ranar da ar-ruhu zai tashi ya kasance sahu, wal mala'ikatu, da mala'iku. Malamai sun tattauna menene ar-ruhu. Wa'in suka ce abin nufi rayukan bil adam, rayukan ɗan adam su ne ar-ruhu. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, ko wa ruhun min, ruhi ne daga Allah. To don haka duk wani ran ɗan adam ruhi ne. To wa'annan rayukan su ne za su tashi su tsaya sahu, sa'an nan mala'iku su ma su tsaya sahu sahu. Wa'in suka ce abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da ruhu, mala'ika Jibrilu, saboda darajansa yasa bayan an ce mala'iku akan ware sunansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, ko? Ai ya isa kawai idan Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, mala'ika Jibrilu yana ciki, mala'ika Mika'ilu yana ciki. Amma saboda himmatuwa da matsayin su din, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake nanata sunayensu a baya, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. To haka nan mala'ika Jibrilu ana kiransa ruhu, kamar Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, ko war ruhu. Anan mala'ika Jibrilu ake nufi da ruhu. To suka ce anan din ma mala'ika Jibrilu ake nufi. Mala'ika Jibrilu zai tashi, sa'an nan mala'iku su tashi a bayansa, a tsaya gaba ɗaya sahu ranar tashi alƙiyama kenan. Waɗansu suka ce a ar-ruhu waɗansu halittu ne waɗanda suke sun yi kama da bil adam amma ba ɗan adam ba. So kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi su suna nan, sai ranar gobe kiyama za a gansu, su ma za su zo su yi sahu. Wallahu alam. Waɗansu malamai suka fassara ar-ruhu da cewa akwai wani mala'ika wanda yake sama ta huɗu. Shi wannan mala'ikan ya fi sauran mala'ikun Allah gaba ɗaya girma, ya fi sauran mala'ikun Allah gaba ɗaya girma. To shi wannan mala'ikan shi ne ake kiransa ruhu. Wai shi kaɗai idan ya tashi ya tsaya yana nan sahu ɗaya. Sauran mala'iku kuma gaba ɗaya idan aka tattara su aka tsaida su, suna nan sahu ɗaya, suna daidai da girman wannan mala'ikan. Wallahu alam. Don mala'ikun Allah wato girman su ya bambanta daga mala'ika zuwa mala'ika. Akwai wani mala'ikan aka ce inda Allah Maɗaukakin Sarki zai umarce shi ya haɗiye sammai bakwai da ƙasai bakwai gaba ɗaya su zamanto loma guda ɗaya wurinsa, da sai ya haɗiye su gaba ɗaya saboda girman wannan mala'ika. To kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙarfin a yi wasa da shi. Ko mala'ikunsa, ɗan adam bai kai komai ba a wurin mala'ikunsa, bare shi Allah Maɗaukakin Sarki. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake yawma yaqumur ruhu, ko ma ya zama rayukan ɗan adam, ko kuma ya zama na mala'ika Jibril, ko wa'annan halittun, ko wannan mala'ika dai, wallahu alam. Amma dai shi ar-ruhun zai tashi ya tsaya wal mala'ikatu, da mala'iku saffan safu ranar gobe kiyama. Idan suka tsaya gaba ɗaya za su sunkuyar da kai a gaban Allah, za su yi tsit.
La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Malamai suka ce wannan a lokacin da za a yi ceto, ba wanda ya isa yi ceto sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi izini ya yi ceto. Wa qala sawaba, sa'an nan ya zamana wanda za a masa ceton kuma dama ya faɗi abin da yake gaskiya. Menene abin da ya fi gaskiya? Shine la ilaha illallah. Idan wanda za a mar ceton dama yana da la ilaha illallah, to sa'an nan idan Allah maɗaukakin sarki ya nufashe shi ya samu ceton, sai ya yadda wa mala'ika ko wanda daga cikin masu ceto a masa ceto. To shine la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Zalika, wancan din, al-yawmi, yinin, alhaqu, gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan yinin zai zo, a kwana a tashi, wannan yinin sai ya zo. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Dan haka an yi bayani, gamsasshen bayani ga bayin Allah. Faman sha'a, wanda ya so, ittakhadha, sai ya riƙi, ila rabbihi, zuwa ga mahaliccinsa, ma'aban, matattara ta alkhairi. Ya zaɓi makoma wanda take ita ce aljanna. To shikenan sai ya gamsu da waɗannan bayanan da aka yi, ya yi imani, ya bi dokokin Allah. Wanda ko ya ƙi, to shi kuma ya zaɓar wa kansa wahala da azaba. Allah tsare mu. Allah ce inna anzarnakum, lalle ko mushrikan Makka da sauran kafuran Qurayshawa da kafuran duniya, duk waɗanda suke tafiya akan matafiyarku, lalle muna muku gargaɗi game da azaba, azaban, wata azaba, ƙariban, wanda take makusanciya. Azabar lahira wai tana kusa, saboda duk abin da aka ce yana zuwa, kullu atin qarib, duk abin da aka ce yana tahe, to abu ne wanda yake kusa. Abu dai kawai kada a sa masa lokaci. Da zaran an sa wa al'amari lokaci, to ya gama isowa. To tashin alƙiyaman nan kamar yanzu za a waye gari kawai mu ga kanmu ana tashin alƙiyama. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayansa na ƙwarai. Yawma yanzuru mar'u, azaba wanda take makusanciya wanda ake musu gargaɗin fa za ta auku ne yawma yanzurul mar'u, ranan da mutum zai ga ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa suka gabatar. Wa yaqulu kafiru, kafiri sai ya ce ya laitani, kaitona, kuntu turaba, da ashe ma zan zamanto ƙasa. Almar'u a nan ko ya zamana almumini. Ranan shi mumini zai ga abin ayyukan alkhairin da ya gabatar a rayuwarsa gaba ɗaya, ayyukan sun jawo masa zai samu rahamar Allah, sun hukunta masa zai shiga aljanna. To idan mumini ya kalli haka, sai ya yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Shi kuma alkafiru, kafiri, shi kuma idan ya kalli ayyukansa sai ya ce ya laitani kuntu turaba, ina ma dai da a ce na kasance ƙasa. Wa'ansu malamai suka ce alkafiru a nan ana nufin Iblis. Iblis ba ya yi alfahari ga Annabi Adam da Allah maɗaukakin sarki ya ce malaka alla tasjuda iz amartuko, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace ni ai na fi shi, saboda ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da ƙasa. Ko ba haka ba? To idan Iblis ya kalli makomarsa ranar gobe kiyama, ya kalli inda Annabi Adamu da zurriyarsa muminai kuma suka koma, sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma da ni ma an halicce ni daga ƙasa, da ma da ƙasa aka halicce ni. A sai alfaharin da ya zamanto alfaharin banza. An gane ku? Wa'ansu kuma suka ce a Abu Jahal. To abin da Allah yake nufi, in ma Iblis ne, to shine ai shugaban kafurai, ko ba haka ba? Yawa, shine shugaban kafurai. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Duk wanda ya kasance daga cikin yan wuta, to ya amsa kiran Iblis ne, shine shugaban su. Duk wanda ya tafi akan tafiyan Abu Jahal, shi ma ya kasance ya cancanta ya koma inda Abu Jahal ya koma.
Waɗansu malamai suka ce a alkafiru a nan dukkan wani kafiri, saboda idan aka zo za a yi hisabi, hisabin ba abu ne mai sauƙi ba. Za a yi hisabi hatta tsakanin dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba wanda take da ƙaho ta cutar da dabba mara ƙaho, saboda ita wannan dabbar ba ta da ƙaho, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale su tafi ba sai an yi hisabi tsakanin su. Sai wannan dabba mara ƙahon, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta mata ƙaho, ta rama wannan sukan da dabban nan ta mata a duniya. To shikenan, an gama hisabin da ke tsakanin su, ba ta rama ba. To dukkan dabbobi su ma sai an musu hisabi, mutane a musu hisabi, aljani a musu hisabi. To su dabbobi ba don idan an musu hisabi za su shiga aljanna ko wuta ba, a'a, idan aka gama musu hisabi, wanda aka cutar dabbar ta rama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kunu turaba, gaba ɗaya ku kasance ƙasa. Wannan kuma hadisi ya tabbatar da haka. To idan waɗannan dabbobin suka zama ƙasa, su kafirai su kuma za su kalli azaba inda take makomansu. Idan suka kalli azabar da za su shiga ciki, sai su ce kai, ya laitani kuntu turaba, ina ma da ashe ni na kasance ma ƙasa kawai. Ko ma ya zama tun a duniyan wai ya zama ba a halicce shi ba, ya zama ƙasa tun a duniya, dama ba a halicce shi ma bare umarni ya hau kansa ko hani, shikenan ya zama babu shi, bai taɓa rayuwa ba, ba ya huta ba kenan. Yawwa, ko kuma ya zama na a'a, yana buƙatar ina ma da ashe a yanzu nan yana daga cikin gere na dabbobi, yanzu sai ya zama shi ya zama ƙasa, ya huta da azaban nan da yake kallo a gabansa, amma lokaci ya ƙure masa. An gane ko? Yawwa, to shi yasa wato idan ɗan adam ya yi abun ƙwarai, to zai zama darajarsa ya fi darajar mala'ika. Saboda me? Idan ka shiga aljanna, mala'iku za su zamanto suna zuwa suna maka fadanci, suna maka kirari, suna yabonka, saboda ka samu daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ko ka yi watsi da dokokin Allah, ka kafirce wa ni'imar Allah, to wannan kuma kare zai zama ya fi ɗan adam ƙima. Saboda shi kare illa iyaka yana daga cikin kunu turaba, ku kasance ƙasa, zai zama ƙasa ce. Amma shi fa yana buƙatar ma ya yi sha'awar da ashe ya zama kaman kare, ya koma ya zama ƙasa, ya fi masa, amma hakan ba zai yiwu ba. A sai ɗan adam idan ya zaɓi ƙasƙanci, zai ci gaba da ƙasƙancewa har daga ƙarshe ya zama na kare ya fi shi kima. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane, Allah ya shirya da mu. Nan muka zo ƙarshen Suratul Naba, kai tsaye za mu shiga Suratul Nazi'at. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة.
To, ita ma dai Suratul Nazi'at sura ce wanda take makkiya. Babban abin da take karantarwa shine rukunnan tauhidin nan guda shida. Wato, imani da Allah, da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da kuma ranar tashi alƙiyama. Don mafi yawa inda ake samun matsala da su kafiran game da tashin alƙiyama, nan ne suka fi ƙaryatawa. Da yawa sun yadda akwai mala'iku, akwai annabawan Allah, akwai, amma dai maganan tashi alƙiyama nan, za a yi tashi alƙiyama, nan ne suka fi ƙaryatawa. Sa'an nan kuma rukuni na huɗu shine imani da ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki. Sura ce wanda take sura ta 79.
Tana ɗauke da ayoyi kuma 46. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta da jerin rantsuwoyi kamar haka. Ya ce, "Wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, was-sabihati sabha, fas-sabiqati sabqa, falmudabbirati amra." Wa'annan ayoyi guda biyar gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da su ne. Rantsuwa kuma sabida abin da aka yi rantsuwa a kansa abu ne wanda yake mai muhimmanci, ba abun wasa ba. Kada mutane su ɗau maganar tashin alƙiyama abu ne na wasa. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki shi yasa ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwa a kai. Abubuwan da Allah ya yi rantsuwa da su kuma abubuwa ne waɗanda suke masu daraja. A nan wannazi'at, waɗansu malamai sun ce mala'iku ne, waɗansu kuma suka ce a'a, annazi'at a nan wato taurari ne, waɗansu kuma suka ce annazi'at dawakai ne. Duk dai da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da shi, Allah ya cancanta ya yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama, saboda duk halittunsa ne. Amma kai ɗan adam ba za ka yi rantsuwa da mala'ika ba, ba za ka yi rantsuwa da taurari ba, ba za ka yi rantsuwa da wani abu ba sai da Allah, sunan Allah ko kuma siffa ta Allah. Idan muka ɗauko ɓangare ɗaya, don shi ne mashhur, shi ne jumhur suka tafi a kai na cewa mala'iku ne. Allah ya ce wannazi'at, Allah ya ce yana rantsuwa da annazi'at, mala'iku waɗanda suke fisge rayukan kafurai a lokacin da kafurai suka zo mutuwa, gharqa, fisga wanda take mai tsanani. Allah tsare mu. Wai idan kafurai suka zo mutuwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum." Da dai a ce za ka ga a yayin da mala'iku suka zo ɗaukar ran kafuri, yadribuna wujuhahum, waɗansu suna dukan fuskar kafirin, wa adbarahum, a lokaci guda kuma ana nan ana dukan duwayoyinsu, ana dukan fuska, ana dukan duwawunsa. Ba duka kuma na wasa ba, saboda azabtar da su, a fitar da ruhinsu da tsanani. Saboda ruhin, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta lokacin da za a fitar da wannan ruhin, ruhin ya tabbatar makoman sa wutan jahannama, zai fanɗare ya gudu ya shige cikin jiki ya ɓuya. To fitar da wannan ruhin kafiri a wannan lokacin ba zai zama abu mai sauƙi ba, sai sun kawo mashi da ƙarfin tuwo su fisge wannan ran ya fita. To wannan fisgar ita kaɗai azabar ta ishi wannan kafirin azaba. To Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da waɗannan mala'ikun da suke zuwa su kama ran kafiri su fisge wannan ran fisga wanda take mai tsanani. Wannashitati nashta. Hakanan Allah yana rantsuwa da annashitat, mala'iku masu ɗaukar ran mumini, suna ma ran mumini nishaɗi, nashɗan, matuƙar yin nishaɗi. Wai shi mumini idan mala'iku suka zo ɗaukar ransa, abubuwan da yake gani kaɗai na rahamar Allah da makomansa, mazauninsa cikin aljanna, sun wadace shi, sun wadace shi. Wato, a wannan lokacin zai daina jin duk wani zafi na mutuwa. Abun nan da yake gani a aljanna, hankalinsa ya koma can. Me yake so yanzu? Yana buƙatar ma kawai ya ga kansa a cikin aljanna. Yana ƙoƙarin a fitar da ransa ma kawai ya ga ya koma aljanna, ya samu wannan rahamar. Shi yasa a wannan lokacin sun sanya masa nishaɗi, sun sanya masa nishaɗi. Ruhin zai harzuka, yana buƙatar ya fita kawai da wurwuri. Don haka ya bambanta halin fitar ran mumini daga halin fitar ran kafiri. Ya faru a ranar yaƙin Uhudu, wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na manta da sunansa. Dama ran da aka je yaƙin Badar ba a je tare da shi ba. Da aka dawo yaƙin Badar sai ya ce, "Ya Allah Maɗaukakin Sarki, an je yaƙin Badar, yaƙi na farko wanda aka kafza tsakanin muminai da kafirai. Ban samu halartar wannan yaƙin ba. Amma idan ka hukunta wani yaƙi nan gaba, ina raye, To za ka ga irin aikin da zan yi a wannan yaƙin, saboda na yaƙi maƙiyanka, maƙiyan addinin Musulunci. Ana nan, ana nan, sai ga yaƙin Uhudu ya taso. Ranar yaƙin Uhudu, da farko dai musulmai sun kasance suna kan galaba, suna kan galaba, suna karkashe kafurai, suna korin waɗansu. Sai waɗansu daga cikin waɗanda aka ajiye su zamanto masu gadi, saboda kada kafurai su zo su musu mamaya a bayansu, sai suka ga kai, an gama cin nasara kawai, sai suka sauko. To kafurai kuma dama wannan ita ce ta kafar da ta hana su cin wannan galabar. Suna ganin waɗannan sun sauko daga kan wannan tsaunin, sai suka biyo ta wannan, suka zo suka mamaye muminai. To ana tsakiyar yaƙi, sai yaƙi kuma ya canza salo, ya koma yanzu kuma kafurai su suke da galaba, su suke kashe muminai. Waɗansu muminan suna guduwa, waɗansu kuma an karkashe su. Wani daga cikin sahabbai ya ce sai ya haɗu da wannan sahabbin da ya ma Allah Maɗaukakin Sarki alwashi dama. Ya ce masa, "Ina za ka? Gashi nan duk mutane babu mumini ko guda ɗaya nan inda ka nufa, duk muminai sun gudu sun koma can." Shi kuma wannan sahabin ya ce, "Ni ina jin ƙamshin aljanna a nan, kafin ka kai dutsen Uhud nan ina jin ƙamshin aljanna, don haka ba zan iya komawa ba." Wannan ƙamshin aljannan da yake ji ya sa ya rinka kutsawa a cikin kafiran nan, yana faɗa da su har aka ga an kashe shi, ya shiga aljanna. Aljannan da yake jin ƙamshin ta kenan. Sahabin yake cewa da aka zo aka tarar da shi tsakanin soka da mashi da sara da takobi da kuma harbin kibiya, gurare daban-daban daban, ya kai 70 ko 80 haka nan a jikinsa. An yi gunduwa gunduwa da jikinsa. To don haka a yayin da ɗan adam ya ɗanɗana ƙamshin aljanna, ya sheƙi ƙamshin aljanna, ko kuma ya ga aljanna da idanunsa, to ba zai iya jimrewa duniyar nan ba. Ta yi kaɗan, ta yi kaɗan. Ko da abun ni'ima ɗaya kaɗai ka ga na aljanna, to duniyar nan ta maka kaɗan. Duk abin da za a baka a duniya ko ba za ka taɓa karɓa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana irin wannan imani. Don haka idan mala'iku suka zo ɗaukar ran mumini, zai ga irin waɗannan wuraren zamansa a cikin aljanna. Kamar matan Fir'auna, lokacin da ta yi imani da Annabi Musa, Fir'auna ya sa aka kama ta, aka ɗaɗɗaura ta, ana wulaƙanta ta. Allah Maɗaukakin Sarki da ya so ɗauke mata wannan azabar da ake mata gaba ɗaya, sai ya nuna mata mazauninta a cikin aljanna. Ta ce, "Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin." Ya Allah, ka gina min gida a cikin aljanna, ka tsiratar da ni daga Fir'auna da ayyukansa, ka tsiratar da ni daga mutane azzalumai. Sai Allah ya nuna mata mazauninta a cikin aljanna, duk azaban da ake mata ba ta ji. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake rantsuwa da waɗannan mala'ikun da suke ire-iren waɗannan ayyuka. Wasabihati, haka nan kuma Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke saukowa da wahayin Allah Maɗaukakin Sarki, sabahan, wato suna iwo. Idan ka ga yadda suke tafiya daga sama cikin zuwa ƙasa, da daga ƙasa zuwa sama, kamar yadda ake iwo cikin ruwa. An gane ko? To yanayin tafiyansu ya yi kama da wanda yake iwo. Shi yasa Allah ya ce wasabihati, da mala'iku waɗanda suke iwo a tafiyansu na saukowa daga sama zuwa ƙasa da kuma haurowa daga ƙasa zuwa sama, sabha, matuƙar yin iwo, Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da su. Fal mudabbirati amra, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke mudabbirat, masu gudanar da al'amura. Yawa, fassabiqati ko, da mala'iku waɗanda suke sabiqat, masu tserereniya gurin aikata umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Wai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta su yi wani aiki, gaba ɗayansu za su tashi lokaci ɗaya. Idan ka gansu sai ka ce suna musabaka ne, suna gasa, suna tserereniya akan wannan aikin, don gaggawa suke, ba sa ɓata lokaci idan Allah ya umarni. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana rantsuwa da waɗannan mala'ikun da suke irin wannan gaggawan, sabaƙan, matuƙar tserereniya. Fal mudabbirati, haka nan Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke gudanar da al'amura, suna sarrafa abubuwa.
Saboda duk rayuwar da ake rayuwa a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta wannan rayuwar a hannun waɗansu mala'iku. Kamar mala'ika Jibrilu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ware masa aikin kawo wa annabawa wahayi. Sa'an nan kuma ya wakilta dukkan sojoji waɗanda suke mayaƙa daga cikin mala'iku a hannun mala'ika Jibrilu, shine yake wakilta, shine yake shugabantar su. Saboda mala'ikun Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ware su, ayyukansu daban-daban. Ba waɗanda suke masa ibada kuma su ne suke masa wannan aiki na halakar da al'ummomin da suke ta'addanci ba. A'a, saboda Allah ai wadatacce ne, mulkinsa ba takaitacce ba, ta yanda idan ya tashi aikin da ya kamata a ce sojoji su suke yi, abun ya gagare su, an haɗa da waɗansu sojojin sama da na ƙasa da na mene da duk dai abubuwa. A'a, shi Allah ba haka yake ba. Mala'ikun da aka sa su aikin ibada, aikin ibada zalla suke yi. Wanda yake kabbara, yayi kabbara harama, yana tsaye har tashin alƙiyama, aikinsa kenan, ba zai ma matsa daga inda yake ba. To waɗanda suke aikinsu, idan Allah ya umarni a je a halakar da wani gari ko a halakar da wata al'umma, su kuma suna nan, mala'ika Jibril shine jagoransu. To mala'ika Mika'ilu shi kuma duk abin da yake na arziki, abin ci, abin sha, ruwa ne, tufafi da komai na mutane da na dabbobi, duk yana hannun mala'ika Mika'il. Shi kuma Azra'ilu wato ya taƙaita akan karɓar rayukan halittu. Mutane ne, aljani ne, dabbobi ne, waɗanda suke ruwa ne da waɗanda suke tudu, idan rai za a ɗauki rai, sai mala'ika Azra'ilu ya sa hannu akan wannan tambarin wannan mutumin, sa'an nan a ɗauki ransa. Shi ya sa watakila ba a cika sa wa mutane sunaye Azra'ilu ba. Za ka ga wani an sa masa Jibrilu, za ka sa wa Mika'ilu, amma ban taɓa ganin Azra'ilu ba. Saboda mala'ikan mutuwa, kowa yana tsoron mutuwa. To kun ga mutuwa ma fa kenan ana tsoronta. To ina ga azabar Allah? A sai wajibi ne mu yi hattara, akwai jan aiki a gabanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ce yana rantsuwa da waɗannan gaba ɗaya. To waɗannan rantsuwoyin gaba ɗaya amsar ita ce, me yasa Allah ya rantsuwa? Saboda ya ce lalle tashin alƙiyama za a yi ta. Babu makawa, ba wanda ya isa ya hana, kuma ba wanda ya isa ya tsere wa tashin alƙiyama, sai an yi tashin alƙiyama. Kamar yadda Allah ya ce, "Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum." Wallahi, ka ce, eh, qul bala wa rabbi, na rantse da mahalicci na, latub'athunna, wallahi sai an tada ku, ku kafiran. Suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tashin alƙiyama. A yaushe za a yi tashin alƙiyaman? Allah ya ce, "Yawma tarjufur rajifa," ranan da mai girgiza za ta girgiza, ranan da ƙasa za ta girgiza idan aka yi busan farko. Shi yasa Allah ya ce, "Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid." Idan muka ji yanzu ƙasa tana girgiza, menene ba zai faru ba? Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, duk wata mace wanda take da juna biyu za ta zubar da juna biyu ɗinta a wannan lokaci. Saboda me? Tsoro, tashin hankali. To mace tana da juna biyu ta zubar da juna biyu ɗinta. To sauran mutane fa, wanda zai yi fitsari a wando ya gama yi, wanda zai yi zawo ya gama yi, ko ba haka ba? Duk abin da ɗan adam yake yi na tashin hankali ya gama yi, saboda an ga ƙasa tana girgiza. Yawma tarjufur rajifa kenan, mai girgiza ta girgiza. Sa'an nan kuma tatba'uha radifa, wanda take mai biye da ita tana nan tana biye da ita. Busa ta biyu kenan. An yi busa ta farko, abubuwan nan sun faru gaba ɗaya. Sa'an nan za a sake busa ta biyu, tatba'uha radifa. Busa ta biyu ita ce wanda za ta bi, take biye da wannan. To saboda haka, wato alamomin tashin alƙiyama suna nan daban-daban. Akwai da yawa manya-manyan su kaɗai suka rage, amma da yawa daga cikin alamomin tashin alƙiyama sun bayyana. Kamar aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya, tunda an ce shine annabin ƙarshe, daga shi sai tashin alƙiyama.
To shi ma yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Da haka kawai abin da ya rage, mu ci gaba da shiryawa tashin alkiyama. Ko ba komai, ko ba a yi tashin alkiyaman ba, ka san dai mutuwa tana nan tana jiranka. A kwana a tashi dai zaka mutu. To duk wanda ya mutu ko, ai tashin alkiyamansa ta tsaya. Don daga nan zai fara gamuwa da abubuwan da zai gamu da su, in ma na rahama, in ma na azaba. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce tatba'uha radifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ta ya zan yi farin ciki na samu kaina a cikin natsuwa, alhali ko mala'ika mai busan ƙaho, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ƙaho, ya kafa ƙahon nan a bakinsa, yana kallon sama, yana jiran Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi umarni ya yi busa kawai, abin da yake jira. Shi mala'ika Israfil da Allah ya halicce shi, abin da ya ba shi kawai, ya ba shi ƙaho, ya ce, "To ka jira, zan ce maka ka yi busa. Idan na ce ka yi busa, kawai ka yi wannan busar." To yana nan yana jiran, ko yanzu ko an jima, kawai yana jiran a ba shi umarni sai ya busa wannan ƙaho. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Idan abubuwan nan guda biyu, al'amuran nan guda biyu sun faru, to qulubun, waɗansu zukatan, yawma izin, a wannan yinin, wajifatun, suna nan suna tsorace, suna cikin tashin hankali da tsoro. Zukatan waɗanda suke kafirai suna cikin firgici, saboda abin da ba su zata ba ya faru. Absaruha khashi'a, idanunsu kuma suna nan khashi'atun, wulaƙantattu, ƙasƙantattu. Wato qulubun, zukata, yawma izin, waɗansu zukata, yawma izin, a wannan yinin, wajifatun, tsoratattu. Absaruha, idanun masu waɗannan zukatan, saboda su zukatan ai ba su da idanu, amma dama da aka ce zukatan nan ana nufin zukatan mutane. To idanun masu waɗannan zukatan a wannan ranan sun gama ganin wulaƙanci da ƙasƙanci da tashin hankali, saboda ba su iya cewa kome. Abin da suka ƙaryata gashi yau ya zo ya tabbata. Ga su ga annabawan da suka ƙaryata, ga su ga muminan da suka yi yaƙansu a duniya, ga su ga Allah, ga su ga ayyukansu na sako a gabansu. Me suke iya cewa? Shi kenan sai kaga kowa ya tsunkuyar da kai. Yaquluna, sun kasance a duniya suna cewa, a inna lamarduduna, wai shin mu ɗin za a dawo da mu fil hafira, wato akan diga-diganmu? Idan aka ce raja'a ala hafirihi, wai ya dawo ta inda ya fito, ya koma ta inda ya fito. To suna tambaya ne na izgili, wai yanzu za a tada mu akan yanayin da muke ɗin nan? Halittar nan da aka muna, za a sake tada mu akan irin wannan halittar? Suna tambaya ne na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. A iza kunna, shin idan muka kasance izaman, ƙasusuwa, bayan mun mutu, an binne mu, nama ya ruɓe ya zama ƙasa, zai zama kuma ƙasusuwa su za su rage. Bayan haka ya kasance mun zama ƙasusuwa, nakhira, ƙasusuwan ma waɗanda suke ruɓaɓɓu. Idan aka ce nakhira, shine a yayin da ƙashi ya koma ya zamanto ramin ya fito ya bayyana, za ka ga ramuka a cikin ƙashi, to wannan ya zama izaman nakhira, ƙashi wanda yake ruɓaɓɓen ƙashi. To wai bayan mun zamanto haka, nama ta ruɓe ta zama ƙasa, ƙasusuwa kuma sun ruɓe sun zamanto ramuka ramuka, sa'an nan a sake tada mu kuma a sake mana wata sabuwar halitta? Fa an gane ko? A iza kunna izaman nakhira, qalu, suka ce tilka, wancan tashin da za a mana, wancan halittar da za a sake mana, izan, idan hakan ya kasance fa to, karratan, wato dawowa ce wanda take khasira, wanda take ta asara. Ai an yi asarar dawowa, wai haka suke cewa, an yi asarar dawowa, bayan mun ruɓe mun zama ƙasusuwa ruɓaɓɓu kuma a sake dawowa da mu, to ai dawowa ce wanda take ta asara. Allah ce, eh, ai tabbas ko dawowa ce ta asara a gare su, saboda babu ma wanda ya kai su asara. Sun ɓata rayuwarsu a banza. Rayuwar duniya an yi ta ne saboda cin riba. Ka zo ka yi rayuwar duniya kamar ka zo kasuwanci. Idan ka yi ayyuka na ƙwarai, ka yi abin da zai amfane ka, to ka ci ribar rayuwarka. Idan ko ka yi akasin haka, to ka faɗi warwas. Don haka su sun yi asara Asara wanda take babu ma irin ta a cikin asarorin da za a yi a duniya. Ai yin hakan, Allah ya ce fa inna ma, sanade kawai, hiya, ita wannan busa ta biyu din wanda za a yi bayan busa ta farko, bata kasance ba face zajratun, wato tsawa ce, wahidatun, guda ɗaya kacal. Idan Allah ya ce mala'ika kai busa, shikenan. Idan yayi busa, dukkan mutane za su tashi a wannan lokaci. Za ka ga kowa ana tasowa daga cikin kaburbura. Dama ana jiran wannan busar kawai. Allah ce da zaran ya ce ai wannan busar abu ne ba mai wahala a gare shi ba, bare ma su rinka cewa aiko ya wahala, ya yi kaza. A ya ce ba fa inna ma hiya zajratun wahida, kawai tsawa ce guda ɗaya. Idan aka yi wannan tsawa guda ɗaya, fa idahum bisahira, sai ga su ɗin bisahira suna nan akan farfajiya, wato akan ban ƙasa. Idan aka ce asahir, wuri ne wanda yake ba gini, ba tudu, ba dutse, ba komai, kamar inda ake buga ƙwallo haka, kamar wurare irin wanda aka tanada su irin shatale-tale ɗin nan, ire-iren waɗannan su ne asahira. To wannan lokacin ƙasa gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ce za a ninnika waɗannan duwatsun, ko ba haka ba? La tara fiha iwajan wala amta. Idan ka kalli duniyar gaba ɗaya, ba za ka ga inda ya tudu ba, ba za ka ga inda ya rami ba, ba za ka ga tsauni ba, ba za ka ga komai ba. Duk Allah zai shimfiɗa ƙasa ta zama to bai ɗaya. Shi yasa Allah ya ce sai su ga kansu kawai. Idan aka yi wannan busa ɗayan nan, shikenan, sai su ga kansu suna tsaye akan wannan farfajiya. Ba su san ma lokacin da za su taso daga cikin kaburburansu ba. Ana guduwa kawai za ka ga mutane ana ta rugawa. Ina za ku? Kowa shi ma bai sani ba. An nufaci kawai za ka ga mutane ana tafiya kawai, kai ma sai ka bi mutane. Sai an je an gama guduwa, an je an tsaya kuma sai a ce to a sai tashin alƙiyaman ne aka zo. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithu Musa? Shin labarin Annabi Musa ya zo maka kuwa? Idan bai zo maka ba, to ka saurara, za ka ji labarin Annabi Musa. Ko kuma a hal ataka, ai lalle ya riga da ya zo maka hadithu Musa, labarin Annabi Musa. An riga da an baka labarin Annabi Musa. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya ga kansa a cikin damuwa, Qurayshawa da mushrikan Makka gaba ɗaya sun juya masa baya, ‘yan kaɗan daga cikinsu suka yi imani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya masa, a baka samu labarin Annabi Musa ba ne? Ba an gaya maka labarin Annabi Musa ba? To ai kai kama da Annabi Musa. Kai annabin Allah ne, Annabi Musa ma annabin Allah ne. Kai manzon Allah ne, Annabi Musa ma manzon Allah ne. Kana cikin Annabi Musa ulul azmi, kai kuma kai ne ma shugaban ulul azmi din. Kun yi kama da juna. To amma me zai tada maka da hankali yanzu? Wahalan da ka sha da wahalan Annabi Musa, a wahalan da Annabi Musa ya sha, wane ne ya fi shan wahala? Annabi Musa ya fi shan wahala. To daga ƙarshe Annabi Musa ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Ya ci nasara. To kamar yadda Annabi Musa ya ci galaba akan Fir'auna, kai ma duk wahalan da zaka sha, kada ka tada hankali ka, daga ƙarshe sai ka ci galaba, don kun yi kama da juna. Tun da dai labarin Annabi Musa ya zo maka, duk gwagwarmayan da ya yi, da ƙarshe ya ci galaba, to kai kuma za ka ci galaba. Kun yi kama da duniya, haka nan galaba da za ku samu ma ya yi kamanni. Shine abun nufi da Allah maɗaukakin sarki ya kawo masa kissar Annabi Musa, ya ce hal ataka hadithu Musa? Ai haƙiƙa labarin Annabi Musa ya riga da ya zo maka, don haka ba abin da zaka tada hankalinka. Izna dahu, a yayin da Rabbuhu, mahaliccinsa shi Annabi Musa, nadahu, ya kira shi, bil wadi, a wani gu, al-muqaddasi, wanda yake tsarkakakke, Ɗuwa, wuri wanda aka tsarkaka shi, Ɗuwa, wanda ake kiransa Ɗuwa, a ƙarƙashin wato Ɗuri Saina'a. A ƙarƙashin wannan Ɗuri Saina'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Annabi Musa. Bayan Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna har ya kai ya fara ƙarfi hakan nan, sai wata gardama ta shiga tsakaninsa da wani Baƙibɗe daga cikin ƙabilan Fir'auna. Yana ɗan tunkuɗe wannan mutumin kaɗan, fa wakazahu Musa fa qada alaihi, sai Allah ya hukunta masa ya mutu. To daga ƙarshe dai sai suka gane cewa Annabi Musa ne ya kashe wannan mutumin. Suka yi ƙoƙarin su kashe Annabi Musa, Allah ya tsiratar da Annabi Musa, ya gudun hijira ya koma ƙasar Madiyana. To bayan daga ƙasar Madiyana ya gama zaman shekarun da zai yi, shekara 9 zuwa 10 koma fiye da haka, yana dawowa shikenan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya hukunta ya hango wani wuta a tsakan dare. Faƙala li ahlihim kuthu, sai ya ce wa matarsa su zauna su jira shi nan da dabbobin da suke tare da su, bari ya je ya hango kamar wuta, zai je ya samo musu wuta su zo su kunna su ɗan ji ɗumi. A sai Allah Maɗaukakin Sarki ne, rahamar Allah ne a can. Da Annabi Musa ya iso kawai sai ya ji an kira sunan shi, sai aka kira shi, ya Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, ni ne mahaliccinka, fakhla'na alayka, ka shirya takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, saboda kai in kana a wani yanki ne wanda yake muqaddasi, an tsarkaka shi, Tuwa, wanda ake kiransa suna Tuwa. Malamai suka ce saboda Annabi Musa yana sanye da takalma waɗanda suke na fata, fata kuma na mushe, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya cire takalmansa, zai shiga wuri mai tsarki. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi, bayan ya ba shi ayoyi, sai ya ce masa to izhab, izna da rabbu bil wadi muqaddas tuwa, sai ce izhab ila fir'auna, ka tafi zuwa ga Fir'auna, innahu tagha, lalle shi Fir'auna ya wuce gona da iri. Saboda me? Shi Fir'auna ya yi da'awar allantaka, ya yi da'awar cewa shine abun bauta. Kun ga ko sauran kafurai a yau ba a samu ire-iren waɗannan kafuran ba. Shi kafircinsa ya kai ya kira kansa Allah, ya sallata mutane, ya wajabta wa mutane su masa bauta. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Amma duk mushrikan Makka akwai wanda ya taɓa cewa shi abun bauta ne? Ai kafircin su ma ƙaramin kafirci ne, nasu da sauƙi. Shi Fir'auna wanda ya naɗa kansa a matsayin Allah, kaga ko duk wanda ya je wurinsa to yana fuskantar hatsari. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce izhab ila fir'auna innahu tagha. Idan ka je faqul, ka ce masa hallaka, kana buƙata, ila an tazakka, zuwa ga ka tsarkaka daga kafirci nan naka, ka koma ka zamanto mumini, daga najasan nan naka yanzu ka koma ka zamanto tsarkakakke. Wato ka daina kiran kanka Allah, ka kira kanka a matsayin bawan Allah, ka koma ka bauta wa Allah, shine tsarkaka. Kana buƙatar zamantowa haka, ka tambaye shi. Wa ahdiyaka, idan kana buƙatar haka, na shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, sai ka zamanto cikin masu tsoron Allah, bayan da ka zamanto cikin masu butulci ga Allah. Fa'arahu al-ayatal kubra, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wa Fir'auna ta hannun Annabi Musa al-ayata, aya wanda take al-kubra, wanda take babbar aya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Musa, idan ya jefar da sandansa, sai sandar ta zamanto ƙatoton maciji wanda yake ko guduwan ƙaramin maciji. Shi yasa a wani gun Allah Maɗaukakin Sarki yakan siffanta da cewa jannun, ƙaramin maciji. Wani gun kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi da su'banun, makeken maciji. Wani gun kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi da hayyatun, duk dai maciji ne. To wai ƙatoton maciji, amma idan ka ga yadda yake sauri, yake hamzari, kamar yadda ƙaramin maciji yake girgiza jikinsa. To Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiki Annabi Musa, da Annabi Musa ya je ya gaya wa Fir'auna waɗannan hujjoji da dalilai, sai Fir'auna ya ce, kana da wata aya ne wanda za ka nuna mana ita?
Annabi Musa ya ce, "Eh, ina da aya." Fir'auna ya ce, "To bismillah." Annabi Musa ya jefar da sandarsa. Sanda sai ya zama to ƙatoton maciji. Fir'auna sai ya tashi daga kujeransa na mulki wanda yake tinƙahon cewa shi Allah, ya tashi yana gudu. Aka sai Annabi Musa ya kama wannan macijin, sai ya koma ya zama to sanda. Aka ce, "A'a, dawo, ai dama sandan ce, dama ana so a nuna maka kawai wato aya daga cikin ayoyin Allah, ka dawo ka zauna." Fir'auna ya dawo a tsorace, don wannan macijin yana ganin idan aka ƙyale shi wannan macijin haɗe shi zai yi da shi da fadawansa gaba ɗaya. Annabi Musa ya sa hannunsa a ƙarƙashin hamata ya fitar, sai ga hannu ya zamanto madubi, tamkar madubi, alhalin ko ba tare da wata cuta ba. Ya sake sawa a hamatarsa ya fidda, kuma sai ya zamanto hannu. Amma duk da haka fakazzaba, sai Fir'auna ya ƙaryata wa'annan ayoyin, wa asa, ya saba wa Allah madaukakin sarki, yayi butulci, ya tashi ya tsaya can ya ce babu wani Allah sai shi. Thumma adabara, sa'an nan sai ya juya baya, yas'a, yana tafiya da sauri. Me zai je yi? Yana ya tattara fadawansa, aka ba shi shawarwari a je a nemo matsafa. Aka ce masa wannan tsafi ne, shi ma ya ce wannan sihiri ne. Suka ce lalle wannan mutumin ya iya sihiri. To kafin nan ko dama ya riga da ya wakilta dukkan yankunan ƙasarsa, kowane gari akwai matsafa waɗanda suka ƙware a wurin tsafe-tsafe, saboda tinkaran ire-iren waɗannan abubuwan da za su masa barazana akan mulkinsa. Yasa aka tattaro su maza-maza. Fahashara, ya tattara su, fanada, ya yi kira gaba ɗaya, ya tsaya. Da ya kira sai ce faƙala, sai ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne mahalicinku, ubangijinku, al'a'la, wanda yake mafi ɗaukaka. Dama ya sa an ƙirƙira musu, an sassaka musu gumaka, suna bautan gumakan, amma shi shine ubangijin gumaka, shine babban gumakan. To da zamanukan da haka haka ake yi. To ya tattara su, ya kira su, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku wanda yake mafi ɗaukaka. Kuna da waɗansu abubuwan bauta ƙanana ƙanana kamar su gumaka da kaza da kaza da kaza, amma idan ana buƙatar babban ubangijin abun bautan, to ni ne. Faɗinsa wannan kalimar, Allah maɗaukakin sarki ya ce to yanzu ajalinka ya zo, yanzu ajalinka ya zo. Dama can a baya ya taɓa cewa wato ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban sanar da ku akwai wani abun bauta ba sai ni. Ya taɓa faɗi musu wannan kalimar. To yanzu kuma ya ce musu ana rabbukumul a'la, duk wani abun bautan da kuke yi to ni ne babban. Wato yana nufin Allah ma yana ƙasa da shi. Allah ya ce to bari ya nuna masa cewa shi ɗin wato ƙaramin alhaki ne. Fa akhadahu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kama shi nakala da uquba ta al-akhirati ƙarshe, wal ula, da kuma uquba wanda take ta farko. Uquba ta ƙarshe, waɗansu malamai suka ce ita ce azabar lahira, wutan jahannama. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Tun ran da ya mutu yana nan cikin uquba, amma ranar tashin alƙiyama za a shigar da su azaba wanda take ita ce mafi tsananin azaba. Nakala al-akhirati wal ula, al-ula din kuma ita ce nutsar da shi da Allah madaukakin sarki yayi a cikin teku. Allah ya nutsar da shi a cikin kogi. Wannan yana daga cikin uqubar da aka masa a nan duniya. Wannan uqubar kuma tana haɗe da uqubar lahira. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya ce wa utbi'u fi hadhihi la'nat fi hadhihi dunya la'natan. An biyo da su, duk wanda ya zo, duk wani zamanin da ya zo, sai an tura musu la'ana da tsinuwa. Allah sa mu gane. Waɗansu malamai suka ce a nakalal akhirati, Allah ya masa azaba ta kalimar farko da ya faɗa, ya ce wato ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Dama ya faɗi wannan kalimar, Allah ya ƙyale shi. To yanzu da ya zo ya nanata wannan, sai Allah ya haɗa masa azabar wancan kalimar da wannan kuma azaba na faɗin ana rabbukumul a'la. Allah ya maɗaukakin sarki ya ƙara masa wannan azabar. Azaba ta farko da azaba ta kalima ta ƙarshe, gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki sai ya kama shi da wannan nau'uka na azaba. Tsakanin faɗinsa ma alimtu lakum min ilahin ghairi da ana rabbukumul a'la, malamai suka ce tsakaninsu shekara 40.
Bayan ya faɗi ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Allah madaukakin sarki ya ƙyale shi, ya ci gaba da mulkinsa, yana bautar da mutane, yana izza, yana alfahari shine Allah. To shikenan, bayan shekara 40 sai Allah madaukakin sarki ya kama shi. To kun ga wai wannan yana daga cikin, Fir'auna yana daga cikin manya-manyan kangararrun bayi a duniyan nan da aka taɓa yi. Idan za a samu waɗanda suka yi kafurci na fitan hankali, to sai dai waɗanda suka yi daidai da shi, babu wanda yake gaba da shi. To menene gaba da shi? Wanda ya kira kansa a matsayin Allah? Akwai wanda zai zo kuma ya kira wani abu gaba da haka? Iblis da kansa ya taɓa zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofar Fir'auna. Fir'auna yana cikin bayi. Fir'auna ya ce, "Wane ne ke ƙwanƙwasa?" Ya ce, "Ni mana." "A baka san ni ba ne?" Fir'auna ya ce, "Eh, ban gane ka ba, wa ke magana?" Ya ce, "Kai kuma ka ce kai ne kai ka halicce ni, sa'an nan ya za a yi kuma kai ka halicce ni baka san ni ba?" Fir'auna ya ce, "Kai, ka daina min izgili mana." Iblis ya ce, "Ni ne Iblis, wallahi ka kiyaye kanka. Duk da kafirci na ni Iblis ban kira kaina a matsayin Allah ba, amma kai ka zo kai ɗan adam ka kira kanka a matsayin Allah, to wallahi ka kiyaye kanka. Don haka kayi ganganci, kayi rashin kunya. Gashi nan ko wanda yake kunkusa bayan ƙofa baka sani ba, kuma ka kira kanka kai ne Allah." To ai Fir'auna dama Iblis ja'irin bawa ne, shi ba wai bai sani ba ne, ya san komai, kawai dai girman kai ne, zallan girman kai ne ke tare da Iblis. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce Fir'aunan ma da yake tinƙahon haka, irin mulkin da yi bai gagari Allah ba. Ina yake a yau? Shekaru nawa da zamaninsa ma ya shuɗe? An gane ko? Inna fi zalika la'ibratan, lalle akwai abun la'akari, akwai abun ɗaukan darasi, akwai aya fi zalika a cikin wannan tarihi na Annabi Musa da Fir'auna, amma liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron azabar Allah, ga wanda yake jin tsoron sabawa dokokin Allah, ga wanda ya imani, shi zai ɗau darasi akan wannan kissa ta Annabi Musa da Fir'auna. Amma wanda bai yi imani ba, wanda yake kafiri, bai tsoron azabar Allah, bai yadda da ma akwai tashin kiyama ba, wa'annan ayoyin ba za su zamanto masa abun ɗaukan darasi ba. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu.
Wa alaikum assalam.
Ina son wannan ƙarin bayani. Kasan bayan na yi wannan tambayan kwanakin baya.
Na
kamar su iyaye wanda ba su haihuwa kuma ba su ɗaya daga cikinsu. Daga yara suna so su yi musu abun alheri, su kyautata musu, amma sai su hana. Sun so. So mafita dai ga su yaran.
Wato bayani akan har wa yau haƙƙin iyaye da kuma haƙƙoƙin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa iyaye suna daraja, suna da ƙima, suna da martaba, suna da faɗa a ji akan ɗa. Amma duk da haka kada su shiga hurumin Allah. Duk abin da yake na farilla ba za a biye musu ba, in dai wajibi ne, Allah ya yi umarni da aikin nan, aiki ne na wajibi, to wajibi ne ko da iyaye sun hana, kai ɗa ba za ka bari ba, dole ne za ka yi. Abin da ya rage a gare su, ko su yi fushi ko kada su yi fushi ba, ko da sun yi fushi, Allah ba zai kama ka akan saba musu da kai akan aikata aikin da ya wajaba kanka ba. Amma abin da yake na nafila gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ba su dama idan suka hana ka, ka hannu daga wannan aiki. Kamar alal misali, mutum ne da ɗan uwansa, shi wannan yana da ‘ya'ya, shi kuma wannan ɗan uwan bai da ‘ya'ya. Waɗannan ‘ya'yan wannan mutumin suna buƙatar su taimaka wa ɗan uwa ko ‘yar uwa da makamancin haka, shi wannan mahaifin kuma ya hana ‘ya'ya. To lallai idan ya hana su, dole su hannu, dole su hannu. Amma abinda yake ya kamata su yi, waɗannan ‘ya'yan suna iya taimakawa ba sai waɗannan iyaye ma sun sani ba. Su ɓoye abinda suke yi na ayyukan alkhairi, dama haka Allah ya fi so. Ta hanyar kana iya ka ba wani abin alkhairi ya kai ma wannan mutumin, ba sai an gaya masa cewa kai kai ba. Ko kuma ka ɗauko abin a sirrance ku haɗu da shi a wani ko ka masa alkhairi, shikenan, iyaye ba su sani ba, shikenan, wannan kuma ba ka da laifi.
Duk abin da kai, inda ba su sani ba, bare ma su umarce ka ko su hana ka, shikenan, falillahi alhamdu. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka.
Zai zama kamar yanke zumunci ne ai suke so su yi. Shi ma yanke zumunci haramun ne ai.
Eh, yanke zumunci haramun ne. To, ɓangare ne na yanke zumunci, amma bai zamanto yanke zumunci gaba ɗaya ba. Wataƙila ai ba za su ce a'a, ba a hana ka ka je ka masa gaisuwa ba, ko kuma ka masa wani kyauta ba, amma wata kyauta wataƙila ta musamman, wata babbar kyauta, wataƙila kana buƙatar ka masa wata babban kyauta, wannan babbar kyautar ne suke hanawa, saboda gani suke wani lokacin idan kai wannan babbar kyautan ka rage musu ɓangaren nasu abin da ya kamata su samu. Amma za ka ga mafi yawa ire-iren waɗansu abubuwa ƙananu ba sa hanawa.
Na san matar da ba sa magana da 'yar uwarta, kuma ta hana 'ya'yanta ma su shiga su gaida ƙanwar tata.
Abubuwa ne waɗanda suke suna da
Kamar da ka faɗa.
Wato suna da wahalan bayyanawa. Saboda kaga dai haƙƙin iyaye gaskiya yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Yanke zumunci wannan haramun ne, haramun ne, amma kuma akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke koda haramun ne, saboda ƙarfin haƙƙoƙin iyaye, to wajibi ne ka musu iri wannan abin da suke buƙata. Ban mantuwa akwai wani karatun da muka yi a cikin wani littafi, na manta, ake cewa misali idan mutum yana da mahaifi ko mahaifiya wanda Allah ya jarabce ta da shan giya misali, kaga sayan giya haramun ne, ɗaukanta haramun ne da makamantansu gaba ɗaya, amma idan ta umurce ka, wajibi ne ka sayo mata ka kawo mata. Idan ta umurce ka, wajibi ne ka sayo mata ka kawo mata. Waɗansu malamai sun yi irin wannan bayani. To ala ayyi halin,
Haramun ne.
Duk abin da yake,
Ka ce a'a, wannan Allah ya hana ba.
Amma bai kai ga shirka ba, bai kai ga shirka ba, kuma bai daga cikin, yana daga cikin manya-manyan laifuka, amma dai bai kai ga shirka ba. To waɗansu malamai suna bayanin abin da zai kai ka ga shirka ne kawai ba za ka musu biyayya ba. Wallahu alam. Akwai dai malaman da suka sauƙaƙa, akwai kuma waɗanda suka tsananta a cikin al'amari. Amma dai a yi matuƙa dai a yi hattara wurin fushin iyaye. Shi yakan gadar wa mutum wato illoli da yawa a rayuwarsa, ko da yana da gaskiya, ko da yana da gaskiya. La ɗa'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a da'a ga halitta wurin saɓawa mahalicci. To, matsalar tana da faɗi, matsalar tana da faɗi, ba za a tsaya abun haka nan kawai ba. Iyaye dai ala ayyi halin suna da haƙoƙi masu nauyi, wajibi ne mu kiyaye haƙoƙinsu. Abun kawai mutum ya yi a fakaice shine mafi sauƙi, ka yi abun a sirrance. Yanzu misali an hana ka kada ka je ka gaida ‘yan uwanka ko ‘yan uwan mahaifinka ko mahaifiya, a sirrance ka je ka musu gaisuwa. Musamman yanzu Allah ya kawo mu zamanin waya, ko waya ka buga musu, gashi gashi abin da ke faruwa, to shikenan kai ka sada zumunci. Abubuwa da akwai hanyoyin da yadda za a yi dai a kauce waɗannan matsalolin, kada a yi fito na fito da iyaye, bai da kyau. Allah mana muwafaka. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.